Amma tun da shi wakili ne na Allah, yana musafaha da mummune a madadin Ubangiji. Ina fatan kun fahimta. To su wannan gurin suna ƙoƙarin yaudarar annabi a matsayinsa na wakilin Allah. Wato kenan ba zai yi su yaudar Allah ba, amma manzon Allah ba ta iya yaudarar sa cikin abin da wahayi bai sauka ya faɗakar da shi. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anar yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar manzon Allah, domin shi wakili ne na Allah, amma sai aka ce yukhadi'una Allah a madadin a ce Rasulullahi. Wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Me yaudara? Idan suka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai manzon Allah ya ce a tsare jinin su, a tsare dukiyar su. Amma a zuci kuma kafirai ne. Amma sun faɗi kalmar shahada, an hana a yaƙe su, an hana a ribace dukiyar su, ba sun yi yaudara ba kenan. Amma sai Allah ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba kowa suka yaudara ba sai kawo su, saboda me? Akwai ranar kin dillanci kenan, ba wai ranar da rigar mai gari ta bata, ranar ba wanda zai dillanci, shine ranar tashin kiyama. Idan an zo sai suka ce wa yaudarar da suka yi a duniya ba ta yi musu amfani ba. Domin a yanzu a nan kuma wannan kalmar shahadar duk da a duniya ta kare jininsu, ta kare dukiyarsu, a lahira ba za ta hana su shiga wuta ba. Dan saboda ƙarya suke. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Saboda an san ƙarya suke, dan haka ba za ta amfane su ba. Kaga kenan wa ma yuqadibuna illa anfusuhum wa ma yash'urun fi qulubihim marad. Wato abin da ke cikin zukatansu ya hana su imani cikakke shine cutar zuci, munafunci. Shi hana ba su kudurce ɗayantakar Allah a cikin zuciyarsu ba, ko gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zadahum Allahu marada. Kana da dama kai mata fassara guda biyu, ko ka ce fa zadahum Allahu marada jumla ce khabariya, sai Allah ya ƙara musu cuta. Kana da dama ka ce a'a jumla ce insha'iyya du'a'iyya, addu'a ce, fa zadahum Allahu marada, Allah ƙara musu, wato addu'a ce. In ka fassara ta da wannan tayi, in ka fassara ta da wannan tayi. Ina ba za mu fahimta. Don Allah ce falamma zaqu, kaga zadahum Allahu marada kenan, fa zadahum Allahu marada. Idan ko ma la'anta su kai kenan, innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anu. Ashe akwai masu la'anta, wato mummunar addu'a cikin su. Fa zadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukadzibuna ko yukazzibun. Dukkan wannan ziyada ne na cewa lalle munafici yana. Ka duba irin sakamakon da aka jero akai na mai munafiki. Allah tsare mu. Tallafi.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Ubangiji ce wai za qila lahum, idan an ce da su munafikai, la tufsidu fil ardi, kar ku yi fasadi a ban kasa. Fasadi a ban kasa kuma shine yi wa musulunci makarkashiya, yi wa al'ummar musulmi makarkashiya, ƙoƙarin hana kalmar Allah ta yaɗu a ban kasa, duk wannan fasadi ne a ban kasa. Munana shari'ar musulunci, faɗa mata bakar magana, ƙoƙarin dakushe haskenta, duk wannan munafunci ne. Idan an ce la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a ban kasa, qalu sai inna ma nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne ba mabarnata ba ne. So muke a zauna lafiya, so muke kan mutane ya haɗu, ba ma san abin da zai rarraba kan al'umma. Dan me zaka zo da abin da zai rarraba kan al'umma ko wani abu makamancin haka? Wai kafin manzon Allah ya zo Madina kan mutane a haɗe yake da Ausu da Khazraj, wai kansu a haɗe yake, ana kan addini ɗaya. Amma da ya zo sai aka rabu gida biyu, waɗansu suka bi shi, waɗansu suka ki bin shi, aka samu kaso na uku, waɗansu kuma sun tsaya tsaka tsakiya. To wai zuwan shi ya kawo cikas, inda za a haɗe gaba ɗaya da shi kenan babu wata matsala, da bai zo ba da kai ya haɗu. Inna ma nahnu muslimun. Ka duba duk wannan karna ta soyayya gyara suke buƙata kenan, inna ma nahnu muslimun. Shi yasa inda za a ƙyale mutane da da'awar su, kamar yadda manzo Allah ke cewa la yuqan nasu bi da'awahum, inda mutane duk abin da suka yi da'awa, da kai da'awar gidan wani a baka, da kai da'awar motar wani a baka, da kai da'awar kamfanin wani a baka, inda haka al'amari yake, da waɗansu mutanen da ba su da kokobo Sun yi da'awar dukiyar waɗansu mutanen. Kai da wani ma yayi da'awar jinin wani, ya ce wani ina bin shi jini, ya kashe mun da ko ya kashe mun uba, a kama shi a kashe. Sai manzo Allah ce lakin al bayyina ala al mudda'i wal yamin ala man ankara. Idan kai da'awa kace kaza ne, sai a ce me hujjarka? Wani ya kashe mun jini, sai a ce so ya shaida, kawo shaida har kafin shi ma mu kashe shi. In babu shaida kuma ya maza maganar ka ce kenan. Wani ya sace mun dukiyar, sai ce me ya shaidar ka cewa dukiyar ka? Wani ya yi kaza, da'awa ta baka kadai ba ta sa a gaskata ka, sai ka kawo hujja cikin abin da kai da'awa. Albayin su alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma da'awa kai ta baka, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wannan shirme ne. Dole sai ka kawo hujjar da za ta gaskata da'awarka. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka abin yake cikin ibada, haka abin yake cikin mu'amala, haka abin yake cikin dukkan abu na rayuwa. A cikin mu'amalar rayuwa, in nace gidan wani nawa ne, sai na kawo hujjar su nuna nawa ne a rubuce ga shaidu har kafin a kore shi a bani. Amma ba da na yi da'awa za a kore shi a bani ba. Inda za a yi haka, ai da fasadi ya faru a bakasa. In ne da'awar wani ya kashe mun wani, da haka a kama shi a kashe, sai a ce me hujja na cewa ya kashe ma dan uwa ko wani daga cikin dangi, ballan sana a baka dama kai ma a ce zo kai kisasi. A idan ba za ka wannan ba, ya zama shirme kenan. To haka in ne da'awar abin da kake kai kuskure ne, ko ne da'awar abin da kake kai ƙarya ne, dole sai ka kawo hujja da za ta nuna kuskurenka ko ta nuna ƙaryarka. Daga nan gurin sai a sallama. Amma da'awa ta baka ta zama shirme. Ina fata an fahimta. Wadda awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya. Dole kowace irin da'awa da zaka yi a duniya sai ka tsayar mata da hujja kafin ta tsayar da. Amma in ba haka ba, ga wani buƙatar sun ce wai ma masu gyara ne, wa manzon Allah ne mabanne, wai su ne masu gyara. Inna ma nahnu muslimun. Sallati ala, ku saurara ku je, innahum humul mufsidun, lalle su ne mabannata, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, idan an ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, qalu fisti anu'minu kama amana sufaha, yanzu mun yi imani irin yadda wawaye suka yi imani. Wai sahabban manzo Allah wai su ne wawaye, waɗanda kawai su suke da ra'ayi mai rauni, da an faɗa musu magana sai su yarda, ba sa tsaya su yi tunani, su kai su komo, su auna, su gwada, su gyara, su kalla. Kawai da ya faɗa musu ya ce shi manzo ne, kawai sai su bi, ba ma wani tunani, ba jayayya. Wai wanda shine wauta. Wato makalkalewa sunnar manzo Allah shine wauta. Wai sai kai munakasha da hadisi, a karɓe shi ko kar a karɓe shi, ya saba wani ko ya dace da wani. Hatta ku da kullu qawlin inda qawli Muhammadin fa ma aminu fi dinihi ka mughamiri. To kaga a nan gurin lafazin annas shi ma amun urida bihi al-khusus, domin da aka ce aminu kama amana nas, ku yi imani irin yadda mutane suka yi imani. A lokacin da wannan aya ta sauka, dukkan mutane ne suka yi imani? Yan kaɗan ne suka yi imani, su ne sahabbai. To kaga sahabbai ake nufi, kamar an ce da su ne aminu kama amana sahabatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin su ne annas, wanda ba su ba ya zama shirme. Duk wanda ba su ba baya kan tafarki irin nasu, baya cikin nas, ya zama cikin nas nas. Wato su ba mutane sun ba dabbobi ba ke. Dan dole sai in yayi koyi da su cikin imaninsu da ayyukansu na gari, sannan aka samu kamala ta insaniya a jikin dan adam. Kamala ta insaniya ko a jikin dan adam shine imani, shine aiki na gari, shine fadakarwa, shine haƙuri kan abin da zai biyo baya. Ita ce Allah ya tattare ta gaba ɗaya cikin wal asr innal insana illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kamala ta bani adam kenan. Idan an samu imani ba aiki na gari, eh akwai dan adam amma ba cikakken dan adam ba. Ga imani da aqida amma ba aiki. An samu imani ga aiki na gari amma baya wa'azi, shi ya ɗauki fahimta gurguwa wajen faɗin Allah alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sai ɗauka tun da shi ya gyaru gidan kowa ma ya kama da wuta, tun da shi yana sallah kowa ma kare idan mai sai ya matsa mutane, shi so yake sasanta da mutane, ba so ya faɗa da su. In ko za a yi musu nasiha sai an yi rigima da su, sai an yi musu ba daidai ba, ba ta haƙuri mana kai musu wa'azin sai ne. Duk wanda muka yi wa'azi da haushi Allah ba shi haƙuri, Allah ya ɗauki zuciyarsa, amma dai ba za mu daina ba. Ba shi ne gaskiya ba, amma gudun kan ransa ya ɓaci sai ka daina. Me ne rigima? Allah ba shi haƙuri ransa ya ɓaci, ba haka so ba, tsautsayi ne ya faru ransa ya ɓaci, amma wallahi tallahi ba nufin mun ranka ya ɓaci, har kawai ta faru ba mu so ba, ka yi haƙuri, Allah ba ka haƙuri, amma sai an yi wa'azi. Ina jin wani abu ne mai sauƙi. Wa tawasau bil haqqi kenan, wa tawasau bis sabr. Da kuma zaka yi wa'azi shi kenan, ba za a zage ka ba, ba za a cuce ka ba, za a yi ma kagewa ba, za a yi ma kaza, a dole sai an yi maka wannan. In ko duk wanda yake son zai wa'azi ba za a yi masa kagewa ba, za a cuce shi ba, za a zage shi ba, za a yi kaza ɗinsa ba, to gara ma shi ma ya dirke cikin jama'a, ya bi sauran mutane, ya bi cikin gama garin jama'a.
Da aikin wa'azi ba na ragwaye ba ne, ba na matsorata ba ne ba. Dole sai mutum yana da jarumta, dole sai mutum yana da juriya, dole sai mutum ya kawar da kai, ya kamar bai ji ba. Yakan ji zafi idan an samu wanda ke kin shi, ba wanda yake farin ciki ce ani daɗi nake ji na samu maki, babu wannan a duniya. Amma yana kin ka din kana jin zafi, amma sai ka kalli dan me yake kin ka, dan kasancewar dogo ne kai, fari ne kai, baki ne kai, wankan tarwada ne, kana da zane a fuskar ka ba da zane, ko kuma dan wani abu da kake ɗauke da shi na gaskiya yake kin ka. In dai dan wannan ne, to na ƙara rikewa. In ko dan halitta ta ne, yanzu a nan gurin ya bayyana shi wawa ne, ni na halitta kaina ko Allah ya yi ni? In dan yare na ne, in dan kabila ta ne, in dan wani abu ne nawa, kaga a nan gurin yana kalubalantar Allah ne, sai ka zura masa ido ka me zai rikici a ciki, me ya saka hankali? Ina fata mun fahimta. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum hum mufsidun walakin la yash'urun. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Allah ta ala ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, lalle su ne wawaye. Wato kenan riko da musulunci ba shi ke nuna wauta ba, kafircewa musulunci shine wauta. Riko da musulunci da riƙe addinin Allah da aiki da shi sawu da kafa ba shi ke nuna kidahumanci da kauyanci ba. A'a, kafircewa musulunci din, yi masa tawaye, kin rikon alqur'ani da hadisi a matsayin hujja da zaka bauta Allah da ita, wanda shine gidadanci, shine wauta. A yau mutane sun su ɗauka cewa duk wanda ya nutsu ya riko addini baya cin hanci, baya cin amana, baya kaza, baya kaza, shi ba kidahu mai da shi, shi dan kauye ne a cikin abokanai, bai waye ba. Yana cikin tirazul qadim, mutan da kenan. Shi da ire-iren su yayi suna bi aqalliyatul qurun al-wusta, wato suna tunani irin na mutanen da, dan haka shi raja'i ne, bai waye ba. Amma duka wanda zai fito ya yi fitsara, ya yi rashin kirki, sai a ce ya waye. Haka duk wanda za ta fito ta kaucewa Allah, ta kaucewa manzon Allah, ta fita babu sutura a jikinta, ta kwaye gashin kanta, ta yi rashin kunya, sai a ce wannan kuma ta waye ke. Wannan shine kauyanci. Kauyanci ke dan bin Allah shine birninci. Dan haka munafikai da suke da wasu ɗan birni ne, sahabbai ƴan ƙauye ne, sai Allah ce ala ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, su din su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba. Za su fahimta ka ranar tashin kiyama. Haske suke buƙata a lokacin da babu haske a jikin kowa sai a jikin waɗanda suka riƙe Qur'ani da hadisi. Inna ummati yub'athuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar al-wudu. Ga haske a fuska, ga haske a hannu, ga haske a kafa, mutane za su tashi. Mummune kenan yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. A lokacin irin waɗancan za su ce mummune unzuruna laqad min nurikum, ku dan tsaya mu dofani haske a wajen ku. Qila irji'u wara'akum faltamisu Nura, sai ku koma baya ku dofano, ba nan ake dofano ba, mutum a duniya suka dofano. Sai su ɗauka wanda aka ce su juya baya a nan ake nufin su waiwaya, sai su waiwaya fa zuri ba bainahum bisu, sai a sa wata katanga a tsakaninsu da mummune, ba za su sake ganin juna ba. Lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Dan haka ya ƴan uwa musulmi, riko da alqur'ani, riko da hadisin manzon Allah, rayuwa akan addinin musulunci, yi na yi bari na bari, kai da iyalanka, kai da abokananka, kai da makwabtanka, wannan shine wayewa, shine sanin ya kamata. Amma mutum ya kaucewa Allah wai dan a ce shi dan binne ne, dan a ce shi waye ne, dan ya zanto an dan buɗa masa ya zauna a cikin abokanai, wannan shine kidahumanci, kuma shine tunani wanda yake makaskancin tunani, akwai ci baya cikin tunani. Duk inda kake ka riƙe addinin ka, sawan kai dan boko ne, kai dan siyasa ne, kai dan makaranta ne, kai dan kasuwa ne, duk inda kake ka shiga da addinin. Wannan baya nufin kai ta rigima da mutane ko ka ɗauka kowa wato bai isa ba sai kai. A abin da yake nunawa ƙoƙarin kwatanta gaskiyar da na yi imani da ita nake, kuma akan haka zan tafi a duk inda nake, a wurin aiki na ina kasance ɗan sanda, soja ne, immigration ne, lecturer a university, wane ne, ka riƙe addinin ka. To sai kaga Allah ya baka wani kwarjini wanda sauran ba su da shi, dan kai ka sha bamban da sauran, kai kai ne, su kuma sauran su ne sauran. Wallahi saboda riko da addini sai Allah baka wannan kwarjini.
Wani annuri da haske Allah zai sa a cikin a goshinka ana ganin ka. Da ka taho waje marasa gaskiya, ko da manyan ka ne suna senior officers, kai kuma kana na ƙasa ba, amma da sun ganka fa wallahi sai suna makirkita, saboda gaskiya ce da kai guda ɗaya. To haka ake son kowa ya zama, namiji, mace, ɗan kasuwa, ɗan makaranta, kowa da kowa. Mu wakilci addinin musulunci kyakkyawan wakilci da ayyukanmu da maganganunmu da ma'amalolinmu na rayuwa, a gane bambancin mu da sauran waɗanda ba mu ba. Wannan haka ake so musulmi ya zama. Allah ya.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Wa idza laqul ladina amanu, in sun gamu da waɗanda suka yi imani, wato su waɗancan munafukai da aya take bayanin su, qalu su ma sai su ce amanna, mu ma mun yi imani irin muna tare da ku, illa iyaka mu ba za mu iya fitowa ba ne yadda ku kuke iya fitowa. Wa idza khalau ila shayatin, amma idan sun koma wajen shaytanun su, Imam Mujahid ibn Jabr ya ce ai idza khalau ila ashabihim min al-mushrikin wal munafiqin, in sun koma wajen ƴan uwansu waɗanda suke da ra'ayi ɗaya da su cikin munafikai da mushrikai, qalu sai kuma su ce da su inna ma'akum, ai muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, mummune ɗin kawai dariya muke musu, izgili muke musu, da muka je kawai mun faɗa musu dan abin da za su ji daɗi mu yaudare su, mu yi musu roman baka su ɗauka mana tare su, amma ƙarya ne, muna nan tare da su. Inna ma nahnu mustahzi'un, izgili kawai muke musu. Allah ce Allahu yastahzi'u bihi, Ubangiji ta'ala zai mayar musu da martani na izgilin da suke yi, wato zai wa su munafikai ɗin nan izgili a ranar tashin kiyama, domin su sun furta kalmar shahada da baka, a zuci suna adawa da musulunci, suna adawa da dokokin Allah. Tare da haka sahabbai suke cewa manzon Allah ka ba mu umarni bana mu fuffulle kawunan su kowa ya huta. Sai ce li Allah ya tahaddatha an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba, ai ba zan ba ku dama ku kashe su ba dan kada a je ana ba da labarin cewa mutane ma sun yi imani ina karkashe su, dan sun furta kalmar shahada kowa ya ji. Idan na kashe su sai a ɗauka na kashe musulmi, ku ƙyale su. A nan gurin sai suke ganin su sun yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta Allah ce a halat kar a kashe su, kar a ɗauki dukiyar su. Kaga a nan gurin sai suke ganin to tunda haka ne a lahira ma haka ne, sai an je lahira sai su ga wuta. Su sun yi izgili a zahiri an ƙyale su, Ubangiji ta ala mayar musu izgili sai yadda ya ce kar a kashe su, kar a ƙwace dukiyar su, amma a ranar tashin kiyama tsammanin su za su kasance da mummunai, har za su ce alam nakum ma'akum, shin ba tare muke da ku ba? Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum. Ko kun yi shakka game da Allah, mu ba yi ba. A zahiri kamar muna tare mun fita kalmar shahada kun yi, amma mu mun yi da gaskiya ko kun yi da shakka, babu yakini. Ina fata an fahimta. Shine wa tarabbastu wartabtum wa gharrakum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-ghurur. Da haka ba ɗan da ku ba. To kaga nan Allah ya mayar musu da martani na izgilin da suka yi. Shine ma'anar Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum, kuma Allah yana musu ƙari. Bai faɗi me yake ƙara musu ba, yana ƙara musu lafiya, yana ƙara musu dukiya, yana ƙara musu ƙarfin jiki, yana ƙara musu ci gaba na duniya. Fi tughyanihim, a cikin kafircin su, domin lafazin tughyan shine mujawazatul hadd, ƙetare iyaka. Ya'mahun, wato suna ta taraddudi. Al'amahu daga amiha ya'mahu amahan, ala wazni fa'ila yaf'alu fa'alan min babi fariha yafrahu farahan. An gane ku? Wato al'amahu akwai dangantaka tsakanin shi da al'ama. Al'ama rashin ganin ido, al'amahu rashin gani na zuci. Ina fata an fahimta. To da rashin gani na ido da rashin gani na zuci wanda yafi illa?
Na zuci. Wai shine malaman masu hikima suke cewa wai akwai makahu, a'a, aka ce akwai mara, akwai makawarai, akwai maka'ib, akwai kuma makafiri. Makawarai ga shi makaho amma ko mai ilimi ne.